Waiwaye adon tafiya, Jihar Kano a zamanin Gwamna Ganduje, kashi na 26.
Ina mu.
Yadda aka yi na rasa damar zama gwamna a shekarar 1999. Mutanen da suka ƙi ni daga baya sai da suka dawo suna neman gafarata. Na yi imani Allah ne kaɗai ke ba da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so, ko da wasu ba sa so. Wato kalamai kenan daga bakin Gwamna Ganduje.
Sako na gwamnatin fafu ne.
A yayin wani taro karo na bakwai da aka gudanar a cibiyar dimokuraɗiyya da bincike gami da horarwa da ke Mambayya House kan tunawa da tsohon gwamnan jihar Kano na farko na farar hula, marigayi Alhaji Abubakar Rimi, a ranar Talata, 5 ga watan Afrilu shekarar 2017, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana abubuwan da suka faru da shi gami da takararsa ta gwamna a shekarar 1999 a wannan rana.
Bar mu ya je Baba Ganduje.
Gwamna Ganduje ya bayyana cewa dukkan wasu alamun nasara da ƙwarin gwiwa sun bayyana zai iya zama gwamnan jihar Kano a shekarar 1999, kuma gwamnan farko na farar hula a jihar Kano, marigayi Alhaji Abubakar Rimi, yana bayansa 100%. Amma sai wasu daga cikin mutanen jam'iyyar PDP suka nuna cewar sam ba haka ba, su ba su yarda Gwamna Ganduje ya zama ba, sun nuna fusatarsu a kansa.
Na sa har auliya.
Sai dai kuma daga baya waɗannan mutanen da suka nuna ƙiyayyar tasu a kansa sun yi da na sanin abin da suka aikata, sun kuma dawo sun nemi gafararsa kamar yadda yake cewa.
Ya je Baba Ganduje.
A shekarar 1999, marigayi Alhaji Abubakar Rimi ya goyi bayan na zama gwamnan jihar Kano, amma wasu suka ce sam ba haka ba, suka tsane ni. Na ga ƙiyayya a fili a yayin da jam'iyyarmu ta gudanar da zaɓen fidda gwani a ƙaramar hukumar Gabasawa.
Talauci.
Sai dai daga baya sun dawo tare da neman na yafe musu kan abubuwan da suka aikata a gare ni a baya. Ni kuma na yi imani mutum zai iya zama gwamna ne a lokacin da Allah ya ƙaddara masa ya zama. In ji Gwamna Ganduje.
'Yan ƙasa ba mawa.
Bayan abubuwan da suka faru a wannan lokaci, Gwamna Ganduje shi ne ya yi wa tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mataimakin gwamna na zangunan mulki biyu daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2003 da kuma bayan dawowar Kwankwaso kan madafun iko.
Kan mai hassada da ba.
Gwamna Ganduje ya kuma ƙara da cewa a wancan lokaci yana da matuƙar kusanci da marigayi Alhaji Abubakar Rimi saboda hulɗar zamantakewa da nazarin al'amura, sannan kuma ya ci gaba da cewa tarihi ba zai taɓa mantawa da magabacin ɗan siyasa mai nagarta da kyakkyawar manufa, mutum mai ƙaunar mutanen da ba kowa ba a cikin ruhinsa.
Wanda zai bar mu.
Daga nan kuma Gwamna Ganduje ya ƙara da cewa marigayi Alhaji Abubakar Rimi ya bar abubuwan ci gaba da dama a tsohuwar jihar Kano. Gwamnatinsa ta yi ayyuka da samar da tsare-tsare masu muhimmanci kamar samar da shirin ilimin manya da samar da kamfanin samar da kayayyakin noma na jiha da kuma ɗumbin manyan ayyukan raya jiha.
Ya wuce matsalar jihar.
Mai martaba Sarkin Kano, wanda ya samu wakilcin tsohon gwamnan jihar Kano kana kuma sanata a halin yanzu, Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, ya bayyana marigayi Alhaji Abubakar Rimi a matsayin shugaba na gari wanda hatta 'yan hamayya ma sun gamsu da gaskiyarsa.
Batu na aiki.
Marigayi Alhaji Abubakar Rimi jagoranmu ne wanda yake sauraron shawarwari daga na ƙasa da shi. Akwai buƙatar mu kasance masu koyi da shi a yayin da muke cikin gwamnati. In ji Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya wakilci mai martaba Sarkin Kano a wancan lokaci.
Mu ya je Baba Ganduje.
Wannan kaɗai ya isa ya sanya matasan Kwankwasiyya waɗanda ba su san tarihi ba su gane cewar tun asali Gwamna Ganduje ba yaron Kwankwaso ba ne. Hasali ma Gwamna Ganduje shi ne mai gidan Kwankwaso, kuma ba Kwankwaso ne ya yi wa Gwamna Ganduje alfarma ya ba shi mataimakin gwamna ba, lala. Gwamna Ganduje ne ya yi wa Kwankwaso alfarma ya karɓi mataimakin gwamna.
Su san su ga bayan ka rabbana.
Bashir Abdullahi Elbash shi ne ya rubuta rahoton, kana kuma ya ɗauki nauyi, ni kuma Al'amin Ibrahim mai tsarawa da gabatarwa nake cewa, mu haɗu a saƙo na gaba da yardar Allah.